Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan ziyarar aiki da ya kai ƙasar Japan da kuma ƙasar Brazil. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yaba da aikin Naira biliyan 1 na saka hannun jari da zai samar da ayyukan yi a cikin ƙasar nan. Hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Sokoto ta ba da tallafi ga wasu mata marasa galihu guda 45 a jihar. Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo Abuja bayan ziyarar aiki da ya kai a ƙasar Brazil da kuma ƙasar Japan. Shugaba Tinubu ya dawo a jirgi mai ɗauke da lambar 001 wanda ya sauka a filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayyar Abuja da misalin ƙarfe 1:20 na safiyar yau. A lokacin da yake dawowa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana tare da shugaban kakakin majalisar dokoki na jihar, kakakin majalisar wakilai na Najeriya wato Tajuddin Abbas, da kuma mataimakin majalisar dattawa na ƙasa Barau Jibrin, da gwamnan jihar Kaduna da kuma takwaransa na jihar Plateau. Waɗanda suka karɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan saukarsa a filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe akwai ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak, gwamnan jihar Kwara, sai kuma wasu daga cikin manyan makarraban gwamnati. A nan kuma ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yaba da wato aikin saka ko kuma wani yunkuri na saka hannun jari da yawan sai kai dala biliyan 1 a ɓangaren da ya shafi tattalin arziki na ɓangaren kirkire-kirkire da kuma fasaha, inda ake sa ran cewa wannan ƙuduri zai ɗauki lokaci zuwa daga zuwa shekara ta 2030. Kuma ana sa ran cewa wannan ƙuduri zai taimaka wajen samar da ayyukan yi a Najeriya fiye da miliyan 3. Ga ci gaban rahoton.
Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan wani taron sirri wanda ya ɗauki awanni da dama wanda ya gudana a sakatariyar ƙungiyar da ke Maitama Abuja. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, wanda ya karanta sanarwar, ya ce wannan shiri ya zama dole domin ganin Najeriya ta ci gaba da zama abin koyi a duniya a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha. Ƙungiyar ta kuma bayyana ta'aziyar ta a bisa rasuwar mahaifin gwamnan jihar Kogi Ahmad Usman Ododo, wanda ya rasu a kwana-kwanan nan. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin tarayya za ta gina wata gada da ta karye wadda ruwa ya lalata ta, wadda ta tashi daga garin Sokoto zuwa Ilela kan hanyar da ta tashi domin ƙara bunƙasa harkokin tattalin arziki da ma kasuwanci a yankin na arewa maso yammacin Najeriya. Ministan ma'aikatar ayyuka da gidaje na ƙasa Muhammad Bello Goronyo shine ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyarar ganin wadda aikin yake tafiya, wanda hukumar nan da ke kula da manyan titunan gwamnatin tarayya ta ƙasa wato FEMA take aikin gyara su. Ahmad Rabi Gurno na ɗauke da cigaban rahoton.
Hukumar kula da hanyoyin gwamnatin tarayya wato FEMA na ci gaba da gina babban kwalbati a kan hanyar Sokoto zuwa Ilela. Babban aikin hukumar ta FEMA dai shine tabbatarwa tare da dubawa da kuma gyaran hanyoyin gwamnatin tarayya domin su kasance cikin yanayi mai kyau da kuma aminci ga masu amfani da ita. A bisa wannan manufar ce hukumar ta fara aikin gina babbar kwalbati a kan hanyar Sokoto zuwa Ilela, wurin da ruwan sama ya katse hanyar da ke haɗa Gwadabawa da kuma Ilela har zuwa jamhuriyar Nijar. Ministan Ayyuka Muhammad Bello Goronyo ya kuma bayyana cewa aikin wani ɓangare ne na manufofin bunƙasa tattalin arziki da kuma raya ƙasa a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope Agenda na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Gyara ta yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ko baya ga bunƙasa ci gaban tattalin arziki da kasuwanci, za ta kawo rage haɗura, za ta kawo rage yawan awoyi da ake yi na tafiya, za ta kawo rage yawan motoci da ake gyara, sannan kuma za ta haɗa al'ummomi da al'ummomi cikin lokaci. Ƙuduri ne na mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu GCFR ga cewa ya ba da muhimmancin gaske ga abin da ya shahi hanyoyi Musamman saboda su ne suke bunƙasa tattalin arzikin kowace ƙasa. Wannan jagora dole mu yi masa godiya, mu ci gaba da addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi kwarjini, ya ƙara mishi ɗaukaka da basira. Domin ko babu komi yanzu mu.
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Muhammad Bello Idris, ya jaddada muhimmancin wannan hanyar ga al'umma, inda ya ce tana haɗa dubban 'yan Najeriya. Ya kuma gode wa Shugaba Tinubu bisa baiwa hukumar FEMA dama da aka yi na gudanar da wannan aikin nasu. Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa, Ibrahim Muhammad, ya gode wa gwamnatin tarayya bisa saurin ɗaukar mataki kan wannan ɓangaren hanyar da ruwa suka yanke, wanda a cewarsa zai iya janyo cikas ga harkokin kasuwanci, musamman a kasuwan nan ta ƙasa da ƙasa da ke Illela. Har yau kuma ministan ya kai gaisuwa ga uban ƙasar Gwadabawa, Muhammad Lawal Zayyana, tare kuma da kai gaisuwar ta'aziyya a wasu gidaje da suka yi rashi a 'yan kwanakin nan. Daga Sokoto, Abdullahi Umar Ilalu, labaran NTA.
Hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa ta fara wani yunƙuri na ganin ta yi wa wani gangami na wayar da kan al'ummar Najeriya, musamman ma akan wasu ayyuka da gwamnati take gudanarwa domin ganin an samu ci gaba mai ɗorewa. Hukumar dai a jihar Kaduna ta fara wasu shirye-shirye da ma tsare-tsare na ganin ta gudanar da waɗannan gangami akan abubuwan da suka shafi illar wato kwararowar hamada da kuma ambaliyar ruwa da matsalolin tsaro da ake fuskanta a sassa daban-daban na cikin ƙasar nan. Nura Isa ya kasance a wajen taron da majalisar ta gudanar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA ta shirya fara kamfe na faɗakar da jama'a zango na uku na wannan shekara a faɗin Najeriya, wanda zai mayar da hankali kan magance ambaliyar ruwa, wayar da kan jama'a game da tsaro da kuma muhimman manufofin gwamnati. Yayin da take magana a madadin Darakta Janar na hukumar, Daraktan hulɗa da al'umma ta hukumar, Olubukola Olorunfemi, ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta biya ɗalibai sama 600,000 tallafi da ya haura naira biliyan 59 ta shirin NELFUND, wani mataki da aka ɗauka don ƙara damar samun ilimi da kuma gina aminci tsakanin gwamnati da al'ummarta.
Akwai wani abu wanda ya fara shiga musamman wajen 'yan makaranta wanda suna secondary school da tertiary institution. Yara in sun gama makaranta sai ka ji wai akwai wani abu wai ana ce sign out, wanda da ba mu san da shi ba. Kuma a cikin wannan sign out za ka gan ana rubutu, ko ma mata ka gan ana ta rubutu ko ina, ko kuma a ɗiba ruwan gutter ana zuba ma mutane. Duka waɗannan abubuwa ba ayyuka wanda mun saba da yi shi.
Jami'an hukumar sun ce wannan kamfe ɗin na da nufin jan hankalin jama'a tare da motsa al'umma wajen ɗaukar matakai kan ƙalubalen da ƙasa ke fuskanta. A Kaduna, Nura Isa, labaran NTA.
A nan kuma hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto ta ba da tallafin kuɗi ga wasu mata masu ƙaramin ƙarfi da yawansu ya kai mutum 45. Matan dai sun fito ne daga ƙananan hukumomin Dange Shuni da Kware da kuma Wamako a jihar ta Sokoto. Tallafin dai an ba su shine da zummar ganin sun samu sana'o'in da za su riƙa yi domin su dogara da kansu. Shirin wanda shugaban hukumar Muhammad Lawali Mai Doki ya ƙaddamar, an ƙaddamar da shi ne a ƙauyen Lami da ke ƙaramar hukumar Dange Shuni a jihar ta Sokoto. Wakilinmu Lawali Salihu Sabon Birni na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Matan da suka amfana dai sun fito daga ƙananan hukumomi guda uku da suka haɗa da ƙaramar hukumar mulki ta Dange, da Wamako da kuma Kware, wadda daga cikinsu kowace dai an bata naira 50,000 a ƙarƙashin shirin nan na Ƙaddar Hassan na ba da bashin da bashi da ruwa, wadda kowace daga cikinsu za ta biya ne dai a cikin watanni 10, amma dai daga farko za su amfana da watanni 2 suna amfani da kuɗaɗen kafin fara biya.
Yadda kun ka ba mu su cikin jin daɗi, Allah ya sa mu maida su cikin jin daɗi. Allah ya saka mana da alkhairi da mu da ku sauran jama'a. Abin da zan ce, alhamdulillahi, mun gode ma Allah, sannan kuma mun gode ma wannan ƙungiya yadda suka yi mana ƙoƙari suka taimaka mana da wannan bashi. Mu kuma muna roƙon Allah ya taimaka mana mu yi ƙoƙari mu cika alƙawari.
Shi dai wannan shirin na hukumar zakka da waƙafi yana da manufar taimaka ma matan da ke karkara domin ganin cewa sun haɓaka kasuwancin da suka zaɓa da kansu domin samun dogaro da kai. Shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Sokoto, Muhammad Lawal Maidoki, wanda ya samu wakilci daga shugabar shirin Amamatu Yahaya, Ta dai ce wannan shirin na da manufar ganin cewa an taimaka ma matan domin samun dogaro da kai. Yana mai ba da shawara ga waɗanda suka amfana da wannan karamcin da su biya kuɗaɗen a cikin lokacin da aka gindaya domin wasu mata su ma su amfana da taimakon.
Fata ta gare su shine duk wanda aka ba, ba na buki ba ne, kamar yadda na faɗa tun wurin bayani na maraba cewa ba don buki aka bayar ba, an bayan ne don ki inganta rayuwarki da ta yaranki da mijinki da maƙotanki da 'yan uwa da dangi da al'umma musulmi gaba ɗaya, saboda ki tashi daga mai an sake koma mai bayarwa.
Wasu daga cikin mata da suka amfana da wannan tallafin sun dai bayyana irin alherin da suka samu daga wannan tallafin da suka samu daga hukumar zakka da waƙafi. Suna mai kira ga matan da aka tallafa ma a halin yanzu da su yi amfani da kuɗaɗen da aka ba su kamar yadda ya dace. Mai garin ƙauyen Lemi, Abubakar Galadima, yabo da ya zuwa ga hukumar ta zakka da waƙafi na irin karamcin da aka ba matan da ke garin. Yana mai kira ga matan da suka amfana da su yi amfani da kuɗaɗen kamar yadda ya dace domin ganin cewa sun amfanar da kansu da kuma al'umma. Ɗaiɗaikun waɗanda suka zanta a wajen dai da ya haɗa da ɗan kasuwa, kira dai suka yi zuwa ga matan da suka amfana da su kasance masu hankuri da kuma sa gaba a kan kasuwancin da suka ɗauka domin ganin sun haɓaka kasuwancin da zai taimaka musu don ciyar da rayuwarsu gaba da kuma al'umma. Hukumar zakka da waƙafi dai na ci gaba da taimaka ma al'umma har dai gajiyayyu daga cikinsu ta hanyar shirye-shirye daban domin ganin sun samu dogaro da kai don ciyar da rayuwarsu gaba. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba za mu dakata a nan domin karɓo waɗannan saƙonni, sai ku dakace.
Abokiyar rayuwa za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa,
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sarrafa ka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka. Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba.
Ƙaramar hukumar Daura tare da haɗin gwiwar masarautar sun haɗa wata addu'a ta musamman domin neman zaman lafiya mai ɗorewa da ma kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki a yankin. Wakilinmu Hussaini Suleiman ya ba mu rahoton cewa wannan addu'a dai ana shirya ta ne a shekara-shekara domin neman taimakon Ubangiji a ɓangarori daban-daban. Ga ci gaban rahoton nasa.
Ɓangare ne na addu'o'in da aka gabatar kafin a fara karatun Alƙur'ani mai girma. Taron addu'ar ya haɗa wakilai daga ɗariƙun da ake da su, da limaman masallatan Juma'a da na kamsu salawati. Sun haɗu don nuna godiya ga Allah bisa kariya da zaman lafiya da ake samu a shiyyar Daura duk da ƙalubalen tsaro da ke addabar wasu sassa a jihar Katsina.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya, Allah ya zaunar da masarautar Daura lafiya, Allah ya zaunar da Daura da kewaye lafiya. Matsalolin da ke damun ƙasan nan duka gaba ɗaya kowa ya san su, Allah ya ɗauke mana su don albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shugabannin sun yi addu'a ga jagororin al'umma akan addu'ar Allah ya ba su ƙwarin gwiwa da taimako na magance matsalar rashin tsaro da ke shafan zaman lafiya da ci gaban jiha da ƙasa baki ɗaya. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
A ƙoƙarin da ake na ƙarin an ƙara fito da muhimmancin harshen uwa, wani ƙwararre a ɓangaren harkokin ilimi ya yi kira da a ringa amfani da harshen uwa a musamman ma a manyan makarantu na ƙasar nan domin sauƙaƙa koyo da koyarwa a makarantun. A wannan rahoto da wakilinmu Lawali Salihu ya haɗa mana, ya yi duba dangane da bikin ranar Hausa ta duniya ta shekara ta 2025 da aka gudanar. A ci gaban rahoton.
Kasancewar asalin Hausawa ya kasance ne daga Hausa bakwai, wanda yawancin Hausawar na arewacin Najeriya da kuma kudancin jamhuriyar Nijar. Hakan dai ya sa yaren Hausa ya ci gaba da zama yare da ke da ɗaukaka a Afirka. Abdulbaki Jari ne dai ya haɓaka bikin na ranar Hausa ta duniya a shekara ta 2015, wanda tun daga lokacin akan ci gaba da bikin a dukkan faɗin duniya a 26 ga watan Agusta na kowace shekara, wanda manufar dai shine ci gaba da adana al'adun Hausawa. A nan Najeriya, fiye da mutane miliyan 53,700,000 dai ne ke yin yaren na Hausa, wanda daga cikinsu miliyan 35 Hausawa ne, wanda uwayensu da kakanninsu Hausawa ne, sannan miliyan 20 kuma daga cikinsu waɗanda kuma su ma Hausawa ne ba ainihi na asali ba. Duk da yake harshen na Hausa ba harshen da ake amfani da shi ba ne a madafun iko da wuraren gudanar da al'amuran gwamnati da makamantan hakan, amma dai harshen na Hausa ya ci gaba da taka muhimmin rawa wajen al'amuran da suka jibanci ilimi da kasuwanci da kuma kafafen yada labarai da makamantan hakan.
Ya kamata a ce babban harshe ne a duniya, saboda yanzu muna da harsuna 7,500 duniya. Hausa ita ta 12. Ita ta 12 daga cikin harsuna 7,500. Da haka sai ganin babu abin da wajibi illa a tilasta koyon harshen uwa wajen karantar da yara physics, chemistry, biology, technology, komi. Matuƙa aka sa cikin kimiyya, aka sa cikin harkokin karatu gaba ɗaya, an ƙare da ilimi kuma an ci nasararsa.
A gane cewa al'adunmu ba wai kawai kiɗi da rawa ba ne da sa tufafi irin na Hausa ba shi kaɗai ba ne. Lokaci ya canza, duniya ta canza, Najeriya ta ci gaba. Ya kamata mu gane cewa shin wanne gudunmawa muke bayarwa ga tattalin arzikin Najeriya. A gane cewa wajenmu ilmi ya kai kashi nawa cikin 100.
Domin ci gaba da adana al'adun na Hausawa, hakan ya zama wajibi na ganin cewa an ci gaba da yin hakan domin ganin cewa al'adun zuwa ga zuri'ar Hausawa har ma waɗanda ba a haife su ba domin sanin al'adun nasu na Hausa.
Alhamdulillah, ƙungiyar mu ta Hausa Fulani muna taya da ainihin al'adu wanda mahiyawancin al'adunmu na Hausa Fulani gaskiya suna taya da addinin mu. Alhamdulillah, mahiyawancin wannan matsala muke samu wallahi barin al'adu na.
Mun san illar da aka tattare ga warewa da kuma ɓatanci ga wani kabila abu ne wanda bai da tasiri ga zamantakewa ta alheri. Tun kakannin kakanni da uwaye mun gadi zaman lahiya, ba taɓa faɗa ƙasashenmu ba. Kuma adalci ke tabbatar da zaman lahiya. Ba mu da tsangwama, ba mu da bambanci tsakanin kowane kabila.
Wannan ne dai ya yi sanadiyar a kowace ranar da ake bikin ranar Hausa ta duniya akan baje al'adun Hausawa, wanda hakan na da manufar jaddada muhimmancin da Hausawa suka taka shekaru da dama, wanda ya tasiri ainu na ciyar da al'umma gaba da kuma yaɗa yaren na Hausa a cikin al'umma. Taken Bikin na Ranar Hausa ta Duniya ta shekara 2025 dai shine watan Hausa, watan da aka haɓaka abubuwan al'adun Hausa da suka ciɓanci inganta yaren na Hausa a cikin al'umma. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
An bayyana bikin Ranar Hausa ta Duniya a matsayin wata rana da take haɗa kawunan Hausawa da ma masu magana da yaren Hausa a sassa daban-daban na duniya. Bikin da aka gudanar a garin Daura na jihar Katsina a wannan shekarar ya taimaka wajen ƙara haɗin kan al'umma da ma samar da zaman lafiya da kuma baje kolin al'adu a wannan yanki. Wakilin Hussein Suleiman ya ba mu rahoton cewa wannan biki da aka gudanar, an gudanar da shi ne cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da samun wani tashin hankali ba. Ga ci gaban rahoton nasa.
Wannan ita ce masarautar Daura, cibiyar al'adu da harshen Hausa a ƙasar nan, ta ɗauki baƙuncin taron Ranar Hausa ta Duniya, wacce take cike da nuni na al'adu, kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma sana'o'i da aka gada shekara da shekaru. Wannan rana masu magana da harshen Hausa na raya al'adu ne suka ƙirƙire ta da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Katsina don a ƙara haɓaka harshen Hausa da al'adu da sukan ƙara danƙon zumunci da haɗin kan al'umma.
Al'adu ne masu kyau wanda duniya take sha'awarsu. To kaga ko da Allah ya mana wannan baiwa, ya zama dole mu yi godiya gare shi, ya zama to kuma muna ƙoƙarin ganin yadda za mu haɗu da 'yan uwa a haɗa kai. Ba wai daga nan Najeriya kaɗai ba, har daga Nijar da dukkan sauran ƙasashen duniya da ke da al'ummar Hausawa.
Matasanmu da suka shirya wannan rana yara ne masu kishi, kuma sun shirya ta ne a tarurrukan da suka saba yi na matasa da suke alfaharin su 'ya'yan Hausawa ne.
Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu Hausawa da mu ci gaba da riƙe al'adunmu duk inda muka samu kanmu, ko a cikin gida ko a wajen ƙasa, ka nuna cewa kai Bahaushe ne.
A riƙe zumunci, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce irin wannan abu yake so. Harkan tarihi, musan ina muka hito.
Ni dai babban abin da ya ƙayatar da ni, ya bani farin ciki sosai, yanda suka jera komi a tsanake, a hankalce, kuma tare da ilimi.
Wannan biki wata 'yar manuniya ce na ƙwazo da kuma jajircewar Hausawa da al'adunsu wajen samar da haɗin kai a tsakaninsu. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
To a gaida Malam Hussaini, daga wannan kuma za mu leƙa sashen wasanni domin jin abin da yake wakana.
Ƙungiyar ƙwallon kwando ta maza ta Najeriya ta ƙare a matsayi na huɗu a gasar Afro-Basket ta shekara ta 2025 da aka yi a Angola a watan Agustan shekara ta 2025. Angola ce ta lashe kofin bayan ta doke Mali da ci 70-43 a wasan ƙarshe, lamarin da ya ba ta nasara ta 12 a tarihin Afro-Basket kuma na farko tun shekara ta 2013. Sun fice a wasan kwata-final bayan sun sha kashi da ci 91-75 a hannun Senegal, wadda daga baya ta lashe tagulla. Duk da haka, Najeriya ta yi nasara a wasanni uku cikin huɗu da ta buga. Duk da haka, Najeriya ta yi nasara a wasanni uku cikin huɗu da ta buga, inda ta ƙare a matsayi na huɗu gaba ɗaya. America Cup ta shekara ta 2025 a Leon, Mexico, ƙungiyar ƙwallon raga ta maza ta Amurka ta sha kashi a hannun Venezuela da cin ƙwallaye 3-0 a yayin gudanar da wasan a zagayen farko da ci 25-21, a zagaye na biyu da ci 28-26, a zagaye na uku da ci 31-29. Duk da cewa an kai wasanni biyu zuwa ƙarin lokaci, Venezuela ta fi Amurka wajen buga ƙwallo daga baya da kuma ƙarancin kurakurai. Amurka ta yi ƙoƙari a kowane wasa har ma ta samu damar cin nasara a zagaye na uku, amma Venezuela ta kauce daga maki shida na ƙarshe ta kuma rufe wasan. Ƙarshen labarun wasanni kenan daga Mustapha Mai Darasu.
To madalla, sai kuma ƙasashen ƙetare domin jin abubuwan da suke faruwa a waɗannan ƙasashe.
Madalla Hassan Rabi'u Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Hafsat Bello Aliyu zan gabatar. Ƙasar Rasha ta kai mummunan hari a ƙasar Ukraine wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 10. Wannan ma da wasu sauran labaran ƙasashen ƙetaren zai zo tare da wakilinmu Mubarak Abdullahi.
Ƙasar Rasha ta kai hari ta sama da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a birnin Kyiv na ƙasar Ukraine, inda ta kashe aƙalla mutane 10, ciki har da ƙananan yara guda biyu, tare da raunata wasu 48. Harin ya lalata gidaje 100, sannan ya shafi wurare 20 a cikin faɗin birnin. Wannan harin ya zo ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin samar da zaman lafiya ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka, kuma dakarun Rasha na ci gaba da shiga cikin ƙasar Ukraine. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya soki matakin ƙasar Rasha tare da kira ga ƙasashen duniya da su ba da amsa, ciki har da ƙara mata takunkumi daga ƙasar Amurka, domin matsa ma ƙasar Rasha lamba da ta tattauna kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da ya kwashe shekaru 3. An amincewa shugaban ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Oktoba. Wannan ne karo na farko da take takara a muƙamin, wanda ta karɓe a shekarar 2021 bayan mutuwar wanda ya gabace ta. Nasararta ta ƙara bayyana a fili bayan da hukumar zaɓe ta soke takarar manyan abokan hamayyarta, ciki har da 'yan takarar manyan jam'iyyu guda biyu. Soke takarar ya jawo suka, inda babban sakataren jam'iyyar ACT ya kira matakin abin kunya, tare da yin tambaya kan sahihanci da 'yancin hukumar zaɓe. A halin da ake ciki yanzu, shugaban jam'iyyar adawa ta Chadema yana ci gaba da zama a gidan yari bisa tuhumarsa da cin amanar ƙasa, wanda ya musanta hakan. Waɗannan al'amuran sun sa an duba tarihin Hassan a fannin kare haƙƙin ɗan adam, duk da iƙirarin gwamnatinta na mutunta haƙƙin ɗan adam.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan. Hassan Rabi'u Bello, gare ka.
Daga wannan kuma sai hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe 29 ga watan Agusta za ta kasance. To masu kallon mu, duka duka iya abin da muke ɗauke nan da shi a wannan lokaci, sai dai kada ku manta, kamar kullum muna kira gare ku da ku riƙa bibiyar shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube domin ganin labaranmu da ma sauran shirye-shirye a koda yaushe kuma a tafin hannu. Sunana Hassan Rabiu Bello, kasance lafiya.